Barkanmu da warhaka, bidiyon mu na yau zai yi magana ne akan jerin mataye guda huɗu da suka fito takarar wato Deputy Governor a Najeriya. A zaɓen shekarar 2023 wanda ya zo da abubuwan ban mamaki yadda mata suka fara shiga siyasa ake kuma damawa da su. Waɗannan mataye guda uku gaba ɗayansu suna ɗaya daga cikin wato wanda suka fito takarar Deputy Governor a Najeriya, kuma tuni sun tsallake wato a wannan shekara ta 2023. A ci gaba da kawo muku labarai da rahotanni da kuma abubuwan mamaki da suka faru a Najeriya. Wannan suna ɗaya daga cikin mata wanda suka zama wato vice wato ko kuma a ce deputy governor a Najeriya. Ku biyo mu ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan tasha ta mai albarka, idan yanzu kuka fara shigowa, ku danna alamar subscribe, ku danna ma bidiyon alamar like don samun sababbin labaran duniya da dumi su da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum. Tarihin wasu fitattun mutane da kuma jaruman Kannywood. A yau za mu yi bayani ne dangane da mata guda huɗu da suka fito a shekarar 2023 a zaɓen kuma wato general election da ya gudana a Najeriya nan da wata 2 da suka gabata kenan. Waɗannan matan guda huɗu suna ɗaya daga cikin matan da suka fito takara, amma fa takara ta deputy governor, wanda kuma za a iya cewa manya-manyan mukamai ne a Najeriya wanda a mata da dama da ba sa fitowa irin wannan yanayi. Sai dai wannan shekara ta 2023 za a iya cewa an ga canji a siyasar ta Najeriya. Duba da yadda aka ga mata suna shiga siyasa gadan-gadan. Wasu su sun fito takarar majalisar jiha, wasu sun fito majalisar wato dokoki da dama, kuma za a iya cewa musamman a kudancin Najeriya mata da yawa sun tsallake. In banda za a iya cewa a nan arewacin mu na Najeriya wasu matan ba su kai labari ba. Sai dai kuma wanda suka fito takara irin ta wato a majalisar jiha House of Assembly, su ma a nan arewan Najeriya wato sun samu nasara da dama. Wannan kuma ke nuni da cewa mata fa a Najeriya sun fara farkawa, inda wato suke yin tagomashi ko kuma suke kawo wato abin da ake so a ɓangaren siyasa. Idan kuka lura, akwai Hadiza Bala Usman, wadda wato ita ce mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, kuma wannan za a iya cewa kusan shi ne karo na biyu. Hakan kuma ya yi matuƙar wato a burge mutane, kuma tuni mata sun fara gane ana damawa da su a siyasa. Ku tafka muhawara a kai.